الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau Alhamis, wadda ya daidai da 21 ga watan Muharram, hijirin fiyayyen halitta daga Makka zuwa 22 kai 22 ga watan Muharram, hijirin fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina da shekara 1447, ya yi daidai da 17 ga watan 7 miladiya 2025, wadda muke haɗuwa wannan masallaci na Masjidin Rijalus Sunna da ke nan anguwan Sarakuna a nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam na Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. In mai sauraro bai manta ba, za mu tashi kan darasinmu na 29 a cikin wannan littafi daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Kuma muna babi da malin ya kawo, babul mazi fil mazi wa ghairi. Mun karanta hadisin Sayyidina Ali dan Abi Talib, wadda manzala buka su tabbata gare shi magana akan abin da ya shafi alola ga wadda yake da al'aurarsa, me zai wanke al'auransa ya alola gaban da ya shafi mai mazi, da kuma abin da ya shafi alaka da jin kunya da sauransu. Yau za mu tashi kan hadisi na biyu, hadisi Abdullahi bin Zaid, yaddan Allah su tabbata a gare shi. Malai cewa an Abdullahi bin Zaid radiyallahu anhu annahu qala annahu shaka ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam الرجل الذي يكيل إليه أنه يجد شيئا في الصلاة، فقال: لا ينتفل أو لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. Wannan hadisi haka ya zo daga Abdullahi bin Zaid, yaddan Allah su tabbata gare shi, yake cewa manzon Allah burka su tabbata gare shi ya zo ya ce wa manzon Allah, ni ɗin nan wani lokaci nakan ji wasu abubuwa a cikin sallah na, nakan ji kaman a na yi hutu ko alola na ya warware ko kuma wani abu, yawan waswasi da yake ji a sallar shi. Sai manzon Allah ya ce masa me? La yantafil, ai ba zai me juya ba. Wani ruwaya me? La yansarif, ba zai kauce ya bar me sallar da yake yi, hatta yasma'u sautan, har sai ya ji sauti ko kuma me sai ya ji iska. Saboda haka ba zai kauce ya bar wajen ba a inda yake sallarsa sai muddin yana da yaƙinin cewa alolar ta karye. Za mu ji bayanai da malamai suka yi me ne abin da yake da alaka da wannan, saboda wasu wasi ne. Asali wannan hadisin ya kamata ya zo kitabus sala ne, amma yana da alaka da kitabul wudu, yana da alaka kuma me da kitabus sala. Ya hada abubuwa guda biyu, saboda yana da magana akan karyewan alula, yana kuma magana akan abin da ya shafi yin sallah kanta. To saboda haka hadisin malin ya kawo shi anan saboda dan yayi bayani akan abin da ya shafi mene abin da ke da alaka na waswasi a sallah, mutum zai yanke sallarsa ko kuma zai ci gaba da sallan shi, kuma wasu abubuwa ne suke sa mutum ya yanke sallah yana cikin sallah, sallah bata kare ba. Duka har malam yayi magana akan wasu abubuwan da ke da alaka da wannan. Malam yake cewa fa zakara al-musannif rahimahullahu ta'ala hadith Abdullah bin Zaid radiyallahu anhu arda qala shaka ila nabi sallallahu alaihi wasallam ar-rajulu yukayyilu ilayhi annahu yajidu shay'an fi salah, mutum yana jin wani abu a cikin sallar shi. Manzo Allah ce la yansarifa ta yasma'u sautan aw yajida rihan, kar ya juya har sai ya ji sauti na karan fitan hutu, ko kuma sai ya ji wari, ko kuma sai ya ji me iskan ya fita tabbas. Saboda shedan zai iya zuwa ya raya ma ciwon kamar kayi hutu ko alolanka ta kare. In ya ƙarfi ganewa, in ya ga cewa ya fi rinjayenka a wannan, to zai ringa damuka da wannan, ko kuma ya rinjaye ka wajen cewa a kamar wani fitsari ya ɗigo a jikin tufarka yanzu, sai ka ji sanyi a cinyanka da sauransu. Duk yana iya wannan, shedan zai iya raya ma wannan abubuwa daban-daban. Su shi yasa mutum manzo Allah yake cewa me kar ya juya har sai ya ji sauti ko ya ji wari ko kuma ya ji iska. هذا الحديث اشتمل على أمر مهم من أمور الطهارة، وأن حديث يتتلى أمر مهم من طهارة، وهو يتعلق بالشك في الوضوء.
Fanasaba an ya'tanna al-musannif rahimahullahu ta'ala bi iradihi fi kitab at-tahara. Yana da alaka da shakka a cikin tsarki, wajen alola da wajen abin da yake da alaka da tsarki. Saboda haka malam ya kawo shi a cikin kitab at-tahara. Wasababu fi dhalika anna Allah subhanahu wa ta'ala ibtala Adam bi waswasi shaitan. Saboda me? Allah ya jarabi annabi Adam da waswasin shaitan. Saboda me? Dama Allah ya riga ya sa shaitan ya sallata shi cewa dole ne ya dinga sa waswasi wa mutane bayan da aka iya. Kowannen mu yana da shaitan ɗinsa a jikin shi. To wannan waswasin ba wanda zai iya tsallakewa a gare shi. Shi yasa aka tambayi wani malami aka ce masa, shin shaitan yana iya bacci ko gengedi? Ce idan zai yi bacci lokaci da mun samu sauƙi. In dai a ce shaidan zai iya bacci, to kaga da al'umma za su samu sauƙi na wannan dan lokacin, sharrin sa za a dan ragu da shi. Ina shi ini aiki yake tukuru, aiki yake da gaske, ya yi rantsuwa gaban Ubangiji sai ya halaka mutane, kuma ya roki alfarman a bashi zuwa tashin kiyama, kuma an ce an bashi. To amma shi matsalarsa duk daɗewan shi da komi akan fitina ce. To kaga bala'i kenan. Dama Allah ya riga mi ya jarabi bayi da shi shedan din da sauransu. Kuma hassada ce ta jawo wannan abun har zuwa yanzu take bin mu. Wannan hassada ne yasa annabi Adam da aka ce a masa sujjada, shedan ya masa hassada. Hassada ce ta sa aka fitar da annabi Adam a gidan aljanna na shedan. Kuma to bayan yayi fada misali da kaka na me shi fadarsa ba ta karewa, jika da tattaba kunne duka baya barin su. Shi fadansa baya iya ganin cewa a to ai muna fada da mahaifinsa, to mun kare da mahaifin shi ya bar duniya, to jika ɗansa ma mun kare da shi, to jika fa a'a shi baya ganin wannan. Duka kowa yana fada da shi, har jikokin da tattaba kunnen duka kawai mai yana fada da su, shi ba zai bar su su zanna lafiya ba. Allah ya rufa mana asiri. Yace masa ibtalahu bani adam min ash-shaytan wa bi hadisin nafsi, da kuma waswasi a rai. Fa idza tawadda wa atamma al-wudu lan yuslim min hadisin nafsi annahu kharaja minhu shay'un fanqadat minhu al-wudu. Ba zai taba gushewa ba, kai alola ka gama, sai ya dinga kawo ma waswasin cewa ai kaman alola ta karye ko akwai wani matsala daban, sai ya kawo ma wannan. Aw lan yakhruj minhu shay'an, ko da ko kuma wani abu bai fita ba, fa yakunu fi hirratin min amrihi. ولذلك ناسب أن يتني المصنف رحمه الله تعالى بإراده سورة كمال يكاوش أنا ولطف بالتكيير، وذلك من جهة كونه رد العباد إلى اليقين. كاغمي أسلمي أن ميد باين سكوما كان أبن شافي يقيني، yana yaƙini, a mai da su zuwa yaƙini, yaƙinin cewa me abin da suke kai yaƙini ne tabbas akan abin da suke da shakka. Ai asali dama an yi ne me dan a hana mutane cikin shakka, ana so a tabbatar da mutane a cikin yaƙini ne. To in kana da yaƙini a lolarka nan, to ba ruwanka da cewa me shakka da zaka ji a cikin cewa a akwai shakka kaza, akwai shakka kaza. To ana so a mai da mutane ne zuwa kan yaƙini. Wal waswas, da kuma waswasi a kauce da shi. Yaqulu radiyallahu anhu arda shaka ila nabi sallama washikaya washakawa zakara halil ladhi yatadammaru yatadurruhu min. Yana faɗin cewa me ya kawo ƙara ne abin da yake damunsa, kullum abin yana damun shi. Wa hadha halu yarji'u ila amrin diniyan, yana da al'amari alaka na addini ne. Wa dhalika anna as-sahabatu ridwanullahi alaihim ishtaka ila rasulillahi sallama, sahabbai sun yi kai kuka ruwa da manzo Allah wannan al'amari. Hadha al-amru huwa yata'allaqu bi taharati al-muttasila bis salati, yana da alaka da taharan da ake zuwa da alaka da take da sallah. Qala radiyallahu anhu shakka ila nabi ay ar-rajulu laysa hukum fi hadha al-hadith khasun bir rijal duna an-nisa, ba wai hukuncin kadai maza ba ne banda mata, har mata ma sun shiga ciki. Walakin as-su'alu warada bi hadha al-lafzi, sai dai tambayan ya zo da wannan lafazin. Wa shakawa waqafa ala hadhihi sura wal usul fi shari'ati wa fi al-ahkam al-warida fi kitabillahi wa sunnatihi na sunnat nabihi, kuma ya zo cikin littafin Allah da kuma Qur'ani da hadisi cewa shari'a ta zo ne da hukunci duka maza da mata, sai inda ta ce banda maza banda mata kaza. Shari'a ta zo ta yi bayani ne akan hukunci duka a dunkule, da maza da mata sun shiga ciki. Sai wajen da Allah ya ce banda mata kaza, banda kaza, banda kaza, maza ne kadai za su yi kaza, mata kadai za su yi kaza za su yi, sai an samu wannan. In ba wannan fa to duka hukuncin ɗaya ne. Da aka ce sallu kama ra'aytumuni usalli, manzo Allah da ya faɗa haka, to sallar nan Duka maza da mata yin da sallah suke haka kowa zai shine wajen da ake bayyana karatu za su bayyana, wajen da ake ɓoyewa za su ɓoye, za su yi ruku, za su yi sujada, za su yi komi abin da yake na ibada da sauransu. Malai ce annar rijal wa nisa ala haddin sawa, suna abu ɗaya suke, hatta ya dullu dalil ala iktisasihi al hukumu bil rijal aw qassun bin nisa. Hukuncin ya zo ya ce banda maza kaɗai, a nan mata ne kaɗai. Fa kana su'alu hunaka wash-shaqwa fi hadha al-hadith waqafa bi sigati rijal. Amma wannan tambayin ta zo akan me? Akan siga ne na mazaje kaɗai. La yantanaqadu taksisul hukum, amma ba zai a ce hukuncin ne kaɗai banda maza ne kaɗai banda mata, bal hukumu amun duka ya tattara. Wa hadha bi ittifaq ash-sharh hadis, haka malaman da suka sharhin hadisin duka suka faɗa. Ar-rijalu la yatanaqasu taksisan ala rahmatullah alayhi, yukayyalu ar-rajulu yukayyalu ilayhi al-kiyal mislu shay wa laysa fi bi shay'in, taqulu kayyala fulan wa taqayyala fulan amru idza ja'at amuru wa alamat laysat hiya al-haqiqatu shay'un. In an ce at-takhayyul ana nufin cewa a nuna ma amma rufa ido, asali wannan abun ba kuɗi ba ne, sai a nuna ma shi sai ga kaman kuɗi ne, sai a ma takayil. Shine akwai sihirin takayil ai, sai a gwada ma cewa kaman wannan abun fa gashi nan kawai abu ne mai kyau, sai a ɗauki mutum a masa sihiri, sai a kai shi fili ne mai kyau, sai ya je ya gani da komi, sai ya biya kuɗi, sai daga baya ya je kuma ya samu bola ne, ko ya samu a kawai ma ruwa ne kawai a wajen, ko ya samu ma babu ma alaman ma ginin a wajen ma kwata-kwata, saboda an masa sihirin takayyul. In an ga dama sai shedan ya dinga masa wani abu, kana zanne kawai a bakin hanya, in shedan ya ga dama sai ya nuna ma cewa ai ga matanka ta wuce a Keke NAPEP, an wuce da ita Keke NAPEP, kuma baka ce za ta je anguwa ba, sai ga kaman ta wuce kuma da irin kayanta da komai zai gani. Wallahi shedan sai ma wannan abun, sai gani abun, sai a ma sihiri, sai kaga irin kaman wannan haka ta kai da ga cewa me kaman fa gashi nan ta wuce, sai ka ce to bari ka gani, sai ka kira gida waya kuma sai ya ce tana nan a gida, ko kuma a ka bar ma abin da kake ka zo sai ka duba ya gani kuma tana nan. To duk shedan yana wannan, ana amfani da sihiri takyil ana irin wannan. Kaga Annabi Musa da aka ce yukayyalu ilaihi annaha tas'a, su za su zo su kukkulla igiyoyi ne daban-daban su ajiye a gaban mutane, sai igiyoyin suna gwada musu kaman macizai ne suke wasa daban-daban. To Annabi Musa kuma sandan shi ne ta dawo asalin maciji ne na gaskiya. To duka wannan na gwada ma cewa me sihiri ne ake amfani da shi. To shine me yukayyalu ilaihi, shedan ya ce ma ah to ai yanzu kaman kai hutu fa kai yanzu kuma a cikin sallah a ce gashi kai hutu, a ga ma fitsari ya diga, ya zaka kuma kai da sallarka, kuma ka manta alolan nan ma fa dama ta karye tun kamun ka zo. To zai dinga sa ma wannan waswasin daban-daban daban-daban, dan me? Dan ya zama sallar kawai ta samu naƙasu, ko kuma dan ya ci riba a cikin sallar ya bata ta, saboda ba zai gushe ba da haka. Shi yasa manzo Allah ya ce wanda yake bata sallah ana ce masa cikin shedanu ana ce masa kinzabu.
Kenzabu.
Kinzabu.
Kenzabu.
Shine ke kawo wasu wasi da sauransu. Amma shedan din da aka ce yana wanda yake bata alwala da sauransu, cewa aka ce wannan bai inganta ba shi, amma tabbata manzo Allah ya faɗa sunan shi. To zai zo mai ya dinga kawo ba wa annama hiya taqyidu shay'an wa tamasiluhu, sai ya dinga misalta ma da wasu abubuwan da baka taba tunani ba, sai ya dinga kawo ma misalin wasu abubuwan da zai jawo maka gane cewa me kaman alwala katakari da sauransu. Aw ne karaja rihan walakin kayyala lahu wa halatuhu, sai dai ne kawai ka ji kaman tusa ya fita, amma kawai dai ya ma wani abu ne kawai sai ka ji kaman haka, kuma ba daidai ba ne. Ka annahu hala min ukhrujir rihi fa huwa fi labisihi min amrihi, amma sai sama waswasi ciki kawai kaman kai hutu kuma ba kai komi ba. Annahu yajidu shay'an wa hadha shay'un huwa al-kharij riha, shine fitan iska. Wa qala ba'd ulama yajidu shay'an ay yuhsinu ka annahu haqqaqahu duburahu tataharraku, sai ji kaman ciwon fa har ma shi duburansa ma ba ta yi motsi ma fa wajen fitan da abu ne, shi ya ƙoƙari ya motsa ma duburanka da gangan, dan me kawai? Dan sallar ta samu na kasu. Shi yasa shedan babu Allah ne fa ya ce abokin gaban mu, saboda bai taba yiwa ya zama mai masoyi ba. Ko aka annahu qad karaja minhu shay'un wa qad jaa fil hadisi inna ash-shaytana yab'asu bi aqdi al-insani hatta idha annahu yushwishu alayhi Tuhurihi fa yukayyalu ilayha annahu yajidu shay'an, ya'ni khuruj ar-rih. Zai zo ya sa masa waswasi a cikin sallar, a cikin alwalarsa, ya dinga kulla masa wasu abubuwa a zuciyar shi har me, har ya jawo masa wani abu daban. Wal insani idza tawadda summa jaa al hadithu an-nafs yakhruju al-kharij fala yakhlu min suratayn. In dan adam ya alola, to in wasu abubuwa suka dinga fara zuwa masa daban-daban, to ba zai wuce kala guda biyu ba. Na farko, an yi haƙiƙa annahu qad kharaja minhu shay. Na farko, ya tabbatar da yana da yaƙinin wannan abun, wani abu ya fita, to shine. Na biyu kuma, an yi shakku fa yatawaswasa indahu, sai ji shakka, to yana waswasi a ciki. Al-ihtimalu hal kharaja am lan yakhruj, yana jin ya fita ko kuma bai fita ba. Fa hadha salasatu surati, yana zuwa kashi uku ne shi kuma. Na farko, an yi haƙiƙa annahu kharaja, was suratu thaniya ne tabbatar da cewa ya fita. Na biyu kuma, an yi tahaqqaqa annahu lan yakhruj, ya sami yaqinin cewa me, babu abin da ya faru. Was suratu thaniya, na uku, an yatawaswasa, an yatawassa al-ihtimalu fala yadri akhraja am lan yakhruj. Na uku, sai ya zama mai yana cikin shakkan, a yayi hutun nan ko bai yi ba, amma dai na cikin shakka akai, he ya shiga cikin shakka. وقال رضي الله عنه أرضى في الصلاة أتكن صلى. وهذه الصلاة ورد السؤال في الصلاة بمعنى أن الشك والوسواس وقع في الصلاة، والإنسان إذا شك في الوضوء له حالتان. كاغمي أن فداني أتكن صلى wannan abin da ke ciki. To amma in mutum yayi shakka a cikin alola, yana zuwa ne kan kashi biyu. Fi salati hadha alhadith warada su'al fi salati bima'ana anna ash-shakk waswas waqata fi al-insan. Al-hal al-awwal an yashakku aqib al-wudu wa qabla ash-shari'i fi salat. A ce me yayi bayan ya idar da alola ne sai yake shakkan kaman yayi hutu. To wannan kaga me, tun a alola kenan, ba a ma je sallah ba. Na biyu, an yi shakka asna'is salati. Na biyu kuma ya ci shakkan a cikin sallar, sai ya ji shakkar ta zo masa, ya ji yana shakka cewa fa sallan nan fa akwai matsala cikin alolana da ni. Fa fi hadha ibaratun fi salati ma yadullu ala anna as-su'al waqa'a ala dharf as-salati. Wannan tambaya yana daga tabbatar cewa a cikin sallah ne yake jin wannan abubuwa. Ay yaqa'a minhu shakku asna'i salat, yana cikin sallah. Wa asna'i salah yashtaddu al-amru aksara wal waswas taglibu wa tuksir. Yana jin waswasin da yawa a cikin sallah da kuma me abubuwa yana rinjayarsa akai. ولذلك وقع السؤال هذا السورة ثورة كي تم، ولكن الحكم آمن يا تترى. قال في جوابه السؤال وبيان الحكم في هذا الشك لا ينصرف في من ذلك آخر يجويا من أي من صلاته أتكن صلى. والإنسان إذا انصرف من الإنسان لا يكل من هذا. إن أن آدم يجويا أكن أبو ليا يتنجا أكن أبو ولا يوتشا كشي بيو. نفرق أن ينصرف من صلاته لفسادها، يبر صلى دان سابا تاباتي، يا رجا يجونا أبو me ya kamata yi? To sallar ta ɓaci. In dai yana da yaƙinin abin ya fita, to sallar ta ɓaci, ko shi liman ne ko shi mamu ne, to yanzu sallar babu ita. Wa kana yuhaddisu wa ka'an yuhaddisu an yakhruju minhu kalajal ladhi yujadu inqida'il wudu, yaji cewa a kaman wani abin da ke bata alola fa ya riga ya fita masa. Fa hadha yansarifu mubasharatan, ya fita ne kawai direct in yaji yana da yaƙini. Wala yahtaju ila taslim, baya bukatan cewa yayi sallama, kawai zai fita ne ya juya ya tafi. Wa hadha bil ijma'i ulama rahmatullahi alayhi, wannan shine ijma'in malamai. Kawai in ya tabbatar da yayi hutu ko alolarsa ta karye, kawai ya juya ya tafi ne, babu maganin sai yayi sallama. Walau liman ne shi, walau mamu ne shi, kawai zai juya ne. In liman ne zai juya ɗauki wani ya shiga ya ci gaba, in shi mamu ne kawai zai fita ne. Na biyu kuma, an yansarifu fi salati li uzri shar'an, ko kuma ya fita saboda uzuri na shari'a. Mislu zalika an yunadahu ahadu walidayhi wa huwa fi salati nafila. A ce yanzu kana cikin sallar nafila, sai mahaifinka ya kira ka ko mahaifiyarka ta kira ka, yansarif yani fa yunadihi abuhu aw ne a cikin sallah, wa huwa fi salati nafila, yana cikin sallar nafila, fa yunadihi abuhu aw tanadihi ummuhu, ma'aifinsa ta kira shi yana cikin sallar nafila, ko mahaifinsa ya kira shi yana cikin sallar nafila, har ma misali yayi raka'a ɗaya sai aka kira shi. Abin da yake sunna ta manzon Allah, fa hina idhin sunnatu annahu yaqta an nafila wa yajibu walidayhi. Sunna shine na manzon Allah ya yanke wannan sallan ya amsa kiran iyayen shi, shine sunnar Manzon Allah. Wasu malamai suka ce a wai zai karasa sallar saboda gana yake da Ubangiji. Aka ce a to ai a nan Bari ku ji abin da malam ya faɗa. Wa yajibu walidayhi lima sabata fi sahihaini min hadisi Jurayj, abin da ya zo tabbatacce cikin Bukhari da Muslim hadisin Jurayj al-Abid ɗin nan, lamma annahu lamma nadahu ummuhu fi salati, lokacin da ma'aifiyarsa ta kira shi cikin sallah, salatin nafila, qala rabbi ummi wa salati, ya ce Ubangiji sallata da ma'aifiyata. Wa hakadha al-ulama min hadha dalilu ala anna man nadahu al-walidayhi aw ahaduhuma minhuma wa huwa fi salati nafila annahu yaqta'u. Kawai suka ce hujja shine ne muddin ma'aifinsa ko ma'aifiyarsa ta kira shi yana cikin sallah, kawai zai yanke wannan sallah inda nafila ce zai yanke ta. Li'anna nafilata nafila, saboda nafila ce. Wa ujibul walidaini fardu, ita nafila ai wannan kana yin ta ne kawai dan wani abu daban, amma an samu iyaye fa wajibi ne, wajibi ne ka ansa kiransu, ka je ka biya musu bukatunsu. Wa yaktubu lahu ajru birrul walidaini, kaga me ita nafila za a rubuta ma ladan nafila ne, shi kuma wannan fa za a baka ladan kayi biyayya ma iyayenka ne. Shi kuma biyayya ma iyaye Allah ne ya umarni a cikin wajibi ne a yi musu biyayya a cikin Qur'ani. Wa yaktubu lahu ajru sala, kuma za a bashi wannan sallar liwujudil uzri, saboda uzurin da yasa ya yanke wannan sallar, ba da gangan ya yanke ba. Fa idan sarafa fi misli hadha al-hal fa innahu yusallimu lima sabata fil hadith as-sahih an Ali radiyallahu anhu. Amma a nan in ya bari to zai sallama, in zai bari zai sallama, saboda abin da manzo Allah yake cewa mai tahrimu hatta kabir wa tahlilu hatta taslimu. Haramcin yin magana a sallah shine mai Allahu akbar, takbiratul ihram. Halaccin yin magana fa assalamu alaikum wa rahmatullah shine tahriru, yani as-salatu dukuliha hayami shine abin da ake fada, abin da zaka fada in ka fada fa anta fi hurmatin falamma qana tahlilu taslim sai ka ce assalamu alaikum. Faminhuma min hadha annaka idza kunta fi nafila, saboda kamar ya ce a nan in kana cikin nafila aw faridatan ko kuma farilla wa arada qat'uha taslimuha, in kai niyan ka yanke ta idza lan tafsidu alayka salat, in sallah ba zai mai. Wa hadha mazhabul jumhurul ulama, wannan shine abin da malamai suke tafiya duka a ciki. La yansarif ay insirafu halaitaini wa thuratul imma an yakuna insirafu li fasadi salah. Na farko juya wannan mazala ce kar ka me ka juya cewa me ko in zaka juya in sallar ta ɓaci shine zaka juya. Fa yakhruju mubasharatan wa imma an yakuna li wujudil udhr, ko kuma wani uzuri kama zakarna, kamar uzurin da muka faɗa a baya, kama nunadihi alwalidai, kama inda iyayensa za su kira shi. Kazalika law ra'a insanan wa huwa yuridu an yamuta aw a'ma yuridu an yasquta fil bi'r, ko a ce ga wani yana da ya taho baya gani a layi, kai kuma kana sallah sai ka hango shi zai iya fadawa cikin ramin wani abu ko me, zaka yanke wannan sallah ka je ka tare shi. Misali a gida mata tana sallah sai ta ga ɗanta zai fada cikin wuta ko kuma zai taɓa wani abin da bai dace ba, ɗan ƙaramin yaro yana rarrabe, to wannan lokacin ta yi gaba, in a gabanta ne ta yi gaba ta je ta ɗaga shi kawai ta dawo ta ci gaba da sallar, sai ta ɗaga shi kawai ta dawo da shi wajen sai ta ci gaba da sallar, kar ta bar shi faɗa wannan abun. In ma ya kai masallar za a yanke, dole a yanke, saboda shi wannan lafiyar a kula da wannan abun ya fi sama da a kula da a ci gaba da sallan a wannan lokacin da sauransu. Yani la yakhruju min salatihi wa la yahkumu bi fasadihi, kuma ba za a ce sallata ba. Wa hadha yadullu ala anna alwajibu ala almuslim ya shar'a fi salah an yamtamannahu, wa hadha huwa al-usul alladhi dalla alayhi dalil alkitab fi qawli Allah ta'ala wa la tubtilu a'malakum, shine abin da yake aiki kar ku bata ayyukanku. Fa fihi dalilun ala man qala inna an-nafilata idha shara'a fiha insanan la yaqta'uha. Wasu suka ce dalili ne in an fara nafila to shari'a in ba wani abu ne da ba za a yanke shi ba. Wa hadhihi mas'alatun fihi tafsil, amma akwai bayani da yake mata a ce an yi. In kana sahihan wujudu dhalika an-nusk min hajja wa umra li zahir at-tanzil, wa amma ma addahu fa fihi tafsil. Suka ce to in dai ba wai kaman aikin haji ba da umara in ka kulla shi ba za ka yanke ba shine. Amma in ba haka ba suka ce to in ba wannan ba akwai tafsili, ya kamata a yi bayani akan abin da yake ciki. Kana sahihu wujud zalika as-salati la yansarif hatta yasma'u sautan, ay idha haddasa al-insanu asna'i as-salati fi qawlihi alayhi salatu wassalam la yansarif fihi mas'alatayn, akwai mas'aloli guda biyu. Al-mas'alatu al-ula annahu idha lan yatahaqqaqa min khuruj al-karij, in bai da yaqinin wannan abun da yake jin ya fita wudu'ahu akan alularsa wan qada'il wudu ko kuma alula ta kare, annahu yatimmu salata zai cika sallarsa kama zakara, kama inda ya wuce. Wal mas'alatu Thani annahu idza tahaqqaqa an aw ghalaba ala zannihi anna al-wudu inqada alayhi Alaihi an yansari. In yana da yaƙinin alolar ta yanke, ta karye, to dole ne kawai ya bari. Wa bina'an ala zalika, abin da ake gina, malamai suka ce ijma'un ala annahu la yajuzu lil insani an yaqifa bayna yaday Allah azza wa jalla fi salati huwa muhdisan. Bai halatta mutum ya tsaya yana sallah yana fuskantar Ubangiji kuma me yana da hadasi a jikin shi ba. Illa fi halin lati la yumkin fihi ala yajidu tuhuri a'anil ma, sai dai ne wa turab, a ce yana cikin wajen da ba zai iya samun ruwa ba kuma ba zai samu ƙasar da zai taimama ba, to ko zai sallace a haka, sai sallan kawai. Babu ruwa, babu ƙasa, babu yadda za ka yi taimama ko na abu misali, to shi kenan sai ka sallaka kawai haka, kuma sallar ta yi, saboda ka yi ne mai gurgudun inda za ka iya yi. Fa idza lam yumkin an yatatahhara bi tuhuri fa innahu yusalli ala halatihi, sai sallah inda yake, kamar da malaka kama taqaddama ma'ana fil hadith Abi Hurairah, kamar da wuce mun faɗa hakan. Lakin idza kana muhdisan fa innahu la yajuzu lahu an yusalli, amma in yana da tsarki, yana da hadasi, to bai halatta yi sallah ba. Wa yaqifu bayna yaday Allah azza wa jalla, tsaya gaban Ubangiji, wa huwa ala hadasin. Bal qala ba'd al fuqaha, wasu malaman fiqh suke cewa annahu law salla wa huwa ya'lam annahu muhdisan, in yayi sallah yana sane cewa a cikin rashin tsarki yake, yaksha alaihi al-kufr, ana ji masa tsoron zai iya kafirta, saboda akwai isgili a ciki. Shi yasa mai Ahalari ma ya ce wanda ya sallah da gangan babu alola, ya ce mai kafiri ne shi. To yanzu dan shi'a in ya zo ya sallah bai yi alola ba, to ya sallar shi take? A ga wannan babu. Su mai da abin addini ne ma, saboda sun mai da abin cewan su ba su yin sallah tare da alola, da yawa su sai ga mai ya shafa akan kafan. To kaga wannan ba wanke kafan ba. Allah ya rufa mana asiri. Li'annahu yasta'idhu bis sala, saboda yana yin izgili ne da yin sallah, kuma mummunan abu ne. Allati hiya min a'zami shari'atul islam, wadda tana daga cikin mafi kololuwan shari'ar musulunci ba da shahadatai bayan shahada. Wasahihu mazhab al-jamhur annahu man salla wa huwa mudisin, abin da yake tabbatacce malamai suke cewa me wanda ya salla yana da hadasi la ya atabiru kafiran, ba dai ya ce kafiri ba, innama ya atabiru isman ithman aziman, babban zunubi yayi. Wa alaihi nada wa tauba, kuma dole ne nadama kuma ya tuba zuwa ga Allah. Wa ala hadha fal wajibu ala al muslim an yakuna haya'uhum min Allah ashadda, ya zama mai wajibi ne akan musulmi, ya zama wajibinsa ne ya zama yana jin kunyan saba Ubangiji ko ya yake, min hali hayatihi, cikin rayuwarsa, cikin dan adam, hayati minan nas. Wa khawfun min Allah ashadda min khawfin minan nas, yaji zama ya fi jin tsoron komi, ya fi jin tsoron Allah sama da komi da yake jin tsoro a nan duniya. Fa idan qadal wudu'a wa huwa fil masjid, in alolarsa ya karye yana cikin masallaci, fa innahu yansirifu, zai fita ne. Wa sunnatu an yada khaffahu ala anfi yadayhi ala anfi, sunna shine ma ke ganin cewa me in zai fita sai ya haka, ya riƙe hancinsa sai ya fita. Wasu ke ganin a kawai ka annahu asabahu riha raf'an, kawai ya fita ne kawai, hatta la yasa bihi dhannu, kawai ya fita ne kar ya kama hancinsa saboda kar a masa mummunan zato. Wasu suna ganin cewa kar ya fita bai riƙe hanci ba, kar a masa mummunan zato, a ce wani ana sallama da ya tashi ya fita abinsa, wani zai faɗa haka.
Eh, sosai ƙwarai.
To amma an ga ya ɗan riƙe hanci sai ya ce to oke, wani fa alolarsa ne ta kare. Shi yasa manzo Allah ya ce haramun ne kai dariya mu wanda kaji yayi tusa, wanda ya tusa ba za ka masa dariya ba. Manzo Allah ya ce ba amfani ka mai, kar ka yadda ka masa dariya, haramun ne, saboda aiki ma kana yi. Manzo Allah ya kai faɗa. Saboda ka ba zai yi, zai riƙe hancinsa ne. Summa yakhruju wa yu'addu al-wudu'a wa yarji'u ila as-salah, he je sake alwala ya dawo ya ci gaba da sallah. Qala alaihi salatu wassalam hatta yasma'u sautan aw yajida rihan, ay raddu alaihi salatu wassalam ila alamatin yatahaqqaqu al-insanu bihima, sai an dawo da mutum ya gane cewa tabbas alaman ya tabbatar da yana da yaƙinin wannan abun ya faru. In qata min inqita'il wudu, alularsa ta kare. Wa halatul alamatu la yashtaritu wujuduhuma ma'a bal wahidun minhuma takfi, ba a cewan dole sai an same su duka biyu wayannan nau'uka, a kawai in ɗaya ma ya faru magana ya ƙare. Ka ji tabba alwala ya tafi shikenan, ba dole sai ka ji sauti ko sai ka ji wari ba. A in ka ji sauti kawai magana ya ƙare.
In ka ji wari ma ko magana ya kare, shikenan alular ta kare, babu ita, ba dole sai an sami ba. Ai fa'ul litanwi, ai hadha naw'un taqdi bihi at-tahara, wannan suna bata alula. Wa huwa al-awwal, wa hadha naw'un tunaqidu bihi at-tahara, wannan ma nabi yana bata alula. Huwa sani dun dalla ala anna al-insana idza sami'a sautan, in yaji sautin na tusa shikenan magana ya kare, alularsa ta kare. Ko kuma yaji alular ta kare, shikenan magana ya kare. An yakuna jalisan liwahidin fa yasma'u sautan, ko kuma yaji wani yana tare da wani har yaji sauti, wa yataqa annahu minhu, kuma a tabbatar da cewa shi din ne. Wa anna alwudu'a qad inqada'at, kuma alwala ta yanki. Wa hadha la ishkala fi, babu iskali. Nabi an yakuna jalisan ma'a ghairi, yana tare da wani, wahina idan la yakalu min salasati suwari, ba zai wuce kari kashi uku ba. Idza sami'a sautan wa huwa ma'a ghairihi la yakalu min salasati, in yaji kuma a wajen da ba shi ba fa. Na baro an yatahaqa annahu minhu, a tabbatar da shi ne. Wa anna min qita'a muqtada alwudu, lalle kuma ta karye alwalarsa. Na biyu an yaghalliba ala dhanni annahu mimman ma'ahu wa anna alwudu lan yaqnaqid, ko kuma yaji cewa wani ne amma alwala ta yanke. Na biyu an yi shakku fala yadri aminhu aw mimman ma'a, ko kuma yaji shakka, ya ji wari suna gani, sai ya shiga shakkan cewa shi ne ya hutun nan ko wanda suke tare ne, ya ji shi yana cikin shakkan wannan abu. To kaga akwai matsala. To shi wannan, to shi ma dole ne akwai shakkan da yake kaga me ya ciki. Aw ghairihi wala ishkala anna shakka huwa ala alladhi kharaja minhu aw min ghairihi fa innahu yubna ala yaqinin hatta yata'aqqadu, zai gina akan yaqini sai yana da mai tabbacin cewa shi yayi wannan abu, bare fita ba. Annahu kharaja minhu zalika al-kharij, shine ya fita. Fa in shakka hal hadha minhu aw mimman ma'ahu fa innahu yubna ala anna al-wudu'u sahih. Kawai in yana tsakar shine ko ba shi, kawai zai gina cewa alularsa ingantacciya ce. Wa zalika anna al-usul kama sayati anna al-yaqin la yazalu bi-shakk, saboda yaqini ba a gina shi akan shakka shi. Wa huwa ala al-yaqini anna al-wudu'a sahih, shine alulami akan tabbaci ne. Wa ala shakki khawnu hadha al-kharij minhu, kuma cewa yana shakkan wannan abun da ya fita ne, aw ghairi fa yabqa ala yaqini, sai zanna akan yaqini, ani yaqini nafsuhu ma kauni mutawaddi'an, sai zanna akan yaqinin cewa shi ɗin nan yana da alola, ba zai canja akan wannan abun da yake ciki ba. Lakin idza shakka hal karaja minhu aw min ghairihi wa qulna yubna ala yaqini nafsihi la yajuzu lahu an yusalli wara'a hadha ar-rajul ولا يجوز له ذلك الرجل أن يصلي وراء ما لن يجد أحدهما وضوءا. To wani abin da zai baku mamaki, shi yanzu wannan su da suke da su uku ko su biyu, sai aka ce a cikin su ana ganin wani yana da yaƙinin cewa shi ba shi yayi wannan hutun ba, to shi bai kamata yayi sallah a bayan wancan ɗayan ba, bai kamata ya bi wancan ɗayan sallah ba. Suna zanne su biyu ko su uku, sai yana da yaƙinin gashi an ji warin hutu, amma ya shi sai yana da yaƙinin cewa shi ba shi yayi ba, ɗayan ma yake ganin ba shi yayi ba, to bai kamata ya bi wancan ɗin sallah ba. Saboda me? Tunda shi yana da yaƙinin ba shi yayi ba, to ba zai taɓa yiwa shi wancan ɗin ba shi yayi ba, to ba zai yi sallah bayan shi ba, sai dai in shi wannan ɗin ne zai ja sallah, to zai iya wannan, ba matsala ba. Amma bai sai dai ya haƙura, kowa ya sallah shi shine.
Malam, a ta iya yiwuwa daga wani guri iska ya turo abu.
A'a, in iska ya turo wani abu to ana da wani wannan shakka daban, to amma ana da yaƙinin cewa shi yana da yaƙinin ba shi ba.
Irin kamar masallatan Saudi na ko na anguwa. Ga Dunlop cushion, ga AC, kuma a rufe ne, so iska ba zai shigo ko ina ba, a ce ku biyu da a ciki.
Yawa to. Eh, to kaga wannan ba dai yi ba. To ana buga ma cewa in ya faru ne to zaka gina yaƙinin ka cewa me kai babu, to abin da yake akwai shine kawai ka zanna akan yaƙinin ka. Fa innahu yata'aqqadu annahu kharaja min akihi, kawai yana da yaƙinin cewa shi a wajen dan uwansa ne fita. Li'annahu la ishkala fi kauni ahaduhuma in qada al-wudu'a, babu iskalin cewa a dole ɗayan su a cikin alolan ɗaya ya kare, saboda kowa ya alolansa. Fa hina idhin ghalaba ala dhanni annahu mutawaddi mutanaqada wudu'i wa huwa man ma'ahu. Kaga me yana da yaƙinin cewa ai wanda yake tare da shi ɗin nan fa alolansa ya kare. Wa anna al-wudu'u ala al-asli, kuma alolan asali, fa idza jaa yusalli wara'a man ya'taqid annahu ghayru mutatahhir. So kaga in ya zo sallah a bayansa, to yana sallah ne a bayan wanda yake gani yana da yaƙini cewa shi fa wannan bai da alula, kuma na ke sallah a bayan shi. Wa bil ijma'i la yajuzu salatu wara'ahu Imam ghayrahu mutatahhirin.
Ijma'i ne bai halatta abi bayan sallah wanda bai da tsarki ba. Wa bina'an ala hadha fa fi salati mislu rih, fa idza tahaqqaqa anna as-sawtu ma'a fala ishkala. Wa in an tabbatar da cewa shine, babu magana, ya kare, ba za a bi sallah ba. Wa anna tahqiqu man ma'a fala ishkala, wa in shakka raja'a ila al-asli. In an yi shakka ya dawo akan asali, shine al-hukmu kama taqaddama. Ashara nabi sallallahu ila alamatin hatta yasma'u sautan aw yajida rihan. Qala al-ulama in ta'azzara alayhi sama'i sautin, in an samu uzurin da bai ji sautin ba kwata kwata, kasama kal asamu alladhi la yasma'u yabayyana ala rih, wani baya iya bambance sauti, tusa ko ba tusa ba, yana tare amma mai baya ji sosai, saboda haka koda wani yayi tusa ba zai iya jin abin da yake ciki ba, kuma babu wari ba komai. To ya za a yi? Su kaga wannan ma akwai uzuri, wani abin da zai ba ku mamaki. Wa in ta'azzara alaihi bana'a rihan kal mudhara kaumin wa nahwi zalika raja'a ila saut. In an ga cewa ba a ji wannan markomi, sai a koma zuwa kan sautin. Walakin fi rihi tafsilin ghayra suratin, amma cikin fitan iska akwai kuma me, akwai da bambanci. Wa zalika anna surata in kana al-insanu liwahidin jazama bi kaunihi ma'a, in shi ɗaya ne kawai yana tare da wani, to dole a ce ma wani ne a ciki, dole ne a cikin su a samu ɗaya. Walakin rihu idza kana liwahidin fihi tafsil, idza kana fi al-mawdu' minhu rihan al-karahiyya walan yaglib ala dhanni annahu al-kharij minhu. Amma in akwai wajen da akwai iskan da ana ganin zai iya shigowa, ba matsala ba ne, wani zai iya, ba shi kaɗai ba ne, to za a iya akwai shakka akan wannan abubuwan da yake ciki. Fa innahu dalilu zahir huna muqaddamun ala al-asli. To dalili na zahiri shine za a fifita a gaba sama da me abin da yake na asali. Ana ganin kaman zai yi wa iskan daga wani waje ta zo, yau zai iya yiwa kuma daga ciki ne, amma ba a fahimci asalin yaƙinin abin ba. To a nan fa to dole ne me sai a koma kan asali. Shin wannan warin da ya zo warin hutu ne ko kuma warin kwata ne ko kuma wani mushi aka yi ko wani abu? To duk za a iya ganewa. To shine abin da ake dubawa. To kaga yana daga cikin abubuwan da mai dole ne za a bi abubuwan da yake ciki da sauransu. Wa hadha mas'alatun yusammiha al-ulama taqdimu az-zahir ala al-asli. Wannan mas'alar malamai suna cewa me ana fifita zahiri akan asali. Wa zalika anna al-insana idza kana liwahidin wajada rihan, in yana tare da wani sai ji iska, fal aslu annahu ma ma'a, dole ne tare a cikin su a samu wani tare, su biyu ne. Walakin lamma kana dalailul hali wa basata majlisu wal makanu alladhi huwa fihi shay'un, in an ce wajen yana zanne akwai mutane da saboda daban da a wasu wajajen, yaqinan anna riha ma'a, to suna tare ne duka kawai. Kana yakunu makanan na ta'atta kadaru miyah wa nahwi am imkina allati tataqassadu minhu la yaqdu niyyatahu, fa innahu الظاهر والغالب والأقوى أن الريح مبحوسا من هذا المكان حتى يتحقق أنه خرج منه هذا بالنسب الريح. To in an zo a ce suna waje da an tare su ne suna tanna wani wajen da mai duka kawai, so in an ce yanzu ba a iya fahimtar yaya a cikin su waye ne da sauransu ba, al'asali shine kawai kowa ya alola a cikin su, shikenan kowa ya je alola. In kuma ana ganin cewa akwai inda wani iskan zai iya shigowa da sauransu, to shikenan sai a bar shi kawai asali cewa me iskar ta shigo ne kawai, ba wai daga cikin su ba ne. Ay akadha ulama min hadha alhadith, malamai sun ɗauki wannan hadisi, wa hadhihi aljumlatu qa'idatun azima, qa'ida mai girma min qawaidil islam, akan ka'idodi na musulunci. In tabahtu an alaihi shari' wal ahkam, malamai masu shari'a ma bibiyan shari'a da hukunce hukunce sun yi, wa hiya qa'idatu allati taqulu, qa'idan suke cewa al yaqinu la yazalu bi shakki, yaqini baya mai kaucewa da shakka. Wa ma'a hadha al qa'ida anna al muslim mutalabun bi baqa'i ala al yaqin, kuma shi musulmi ana buƙatar sa, an nemi, ana neman shi ne ya gina akan komi akan yaqini, wa alla yaltafit ila shakwa ila shakk, kuma kada ya dinga juya zuwa ga shakka. Wa hadha alqa'idatu dallat alayhi adillatu alkitabi was sunna wal ijma', dalili ne qur'ani da hadisi da ijma'in malamai al'umma. Wa ja'ala Allahu fihi min ar-rahmati wat taysiri, kuma Allah ya sa cikin wannan akwai rahama a ciki, Akwai kuma sauƙaƙawa, wal latfi, da kuma tausayawa, bil ibadati man Allahu bihi alim, wadda da yawa bayi sun samu wannan, wanda Allah ne kawai mafi ya sani abubuwan da yake ciki. Al yaqinu la yazalu bi shakki, ma anna al insana idza istayqana shay'an thumma shakka fi khilafi hadha shay'an. In an ci ga wani yanzu yana da yaƙini akan abu ɗaya, sai kuma ya samu wani yaƙinin cewa akwai wani matsaloli fa da yake gani akai, to me ya kamata yayi? Fi nafsi fa innahu yabqa ala yaqini, sai zanna akan yaqinin sa kawai. Wa yaghlibu ash-shakku wa bina'in ala dhalika sataraddu hadhihi al-qa'ida. Sai a ce to ka'idan me shikenan, sai ka koma akan yaqini, sai ka wadda wannan abubuwan da yake ciki. Abinda za a gina cewa me malamai suka ce a cikin wannan abin da zaka gina a ciki fi mas'alatin wa hadhihi wa bina'an ala dhalika sataraddu hadhihi al-qa'ida fi mas'alatin kasiratin min al-ibadat. Zai fada wannan cikin mas'aloli daban-daban na cikin ibada da mu'amala na cikin mutane. Fa fi ibadatin fil wudu, cikin alula, bayyana nafsan an bi hadha al-hadith annaka idza shakakta annahu yanbaghi alayka an tubqa ala yaqini. In ka ji shakka kawai me asali sai ka gina akan yaqini. Faman shakka hal in qada al-wudu aw lan yaqdir fa huwa muhaqqiq annahu tawadda fa innahu la yaltafit ila shakki. In yana da yaqinin cewa yayi alola, sai kuma shakka ya zo masa, ah, kai alola ko baka yi ba, to abin da yake kawai ya gina akan yaqinin yayi alola, ba zai juya ba. Fi zalika an yakuna shakku al-insanu min rih, ko yayi shakka akan fitan iskan da sauransu, aw yakunu shakkun bi ghairi rih, ko kuma mi akan wanda ba shi ba, ka qatratil bawli wa fitratil madhi, ko a ce yana cikin fitsari, yana cikin fitsari kamar fitsari ya ɗigo masa, kamar mamazi ya zo masa cikin sallah, har ya dan ji har dai ka ji sanyi ma a jikin cinyanka da komi. To al'asuli shine me ka ci gaba da sallah, ka kar ka yadda ka yanke ta. Wal mu'adhdhin wa nahwi dhalika, da kuma me abin da yake ciki da me min al nawaqid, fa innal yaqin annahu mutatahhir, sai tsaya kan yaqini yana tsarki, hatta yastayqanu annahu qad kharaja minhu bawl, sai ya tamu yaqinin cewa wannan fitsarin ya fita masa tukunna. Kharaja minhu alladhi almadhi, ko mazi ya fita, wa ma yanaqidu fa fihi bawl, yakunu al-yaqin yadullu ala as-sawti war-ri. Yaqini shine me aji sauti ko kuma aji iska, bal li husn bi tarqil bawli ala adwi, ko kuma yaji cewa ai fitsarin tabbas ya fita, ala ma huwa qaribun min ad-dall min as-siyabi, har ya zama ya dan taba jikin tufarsa, aw yuhsinu bi tarqil madhi wal bawl ala fakdi, ko kuma yaji cewa a cinyansa ma gashi ma ya ji alamun sanyin tabbas a jikin shi. Fa in kana fi salati wa shakku huwa al-karaj al-madhi, in yana cikin sallah ji cewa a madhi ma ya fita, aw lan yakhruj kharaja bawluhu, ko kuma fitsari ne fita, fa innahu yabqa musalli hatta yuhsinu bin nadbi, sai ya ji yaqinin cewa mi abin da yake ciki da sauransu, hatta ya tahaqqaqu minhu. Al-khuruj bil amri fi salati aidan, a cikin sallah. Alam anna hadha al-qa'ida, malai ce ku sani a cikin wannan ka'ida, faman salla falan yadri wahidun salla aw isnani salla al-fajr faraka'a thumma lan yadri hal huwa fi rak'ati thaniya. Shi wani sallah ya rasa raka'o'i nawa yayi a cikin sallarsa. Ya yi sallan asuba ne, sai yana ganin yana raka'a na biyu ne ko raka'a na ɗaya. Fa hadha huwa ruku'u rukunu sani, a rukuni ne na biyu ko kuma na farko ne, am annahu fi raka'ati al-awwal, ko yana raka'a na farko. Wa hadha huwa ar-ruku'u al-awwal, ko shine ruku'un na farko dai. Naqulu anta ala yaqinin annaka sallaita raka'atai, sai ka tsaya kan yaqini cin kai sallar raka'a ɗaya. Wa ala shakki annaka sallaita raka'atan saniya, kuma cikin shakka kuma ba kana ga kamar raka'a biyu kake ciki. Fa anta musalli li raka'atin wahida, sai ka zanna kawai sallar raka'a ɗaya kake. Hatta summa idza shakka hal sallaita raka'atayn aw salatan, sai ka ji shakkan cewa a yanzu a za asuba ne fa raka'a biyu ne ko uku nake, na yi biyu ko kuma ina na uku ne ma yanzu. Fa innahu yubna ala raka'atayn, sai gina kan raka'a guda biyu ne. Wa idza lam yadri a salasan salla aw arba'an, in yana shakkan kuma bai uku yayi sallah ko huɗu, yubna ala salasin, sai gina kan guda uku. Saboda me yasa wannan abun ya shigo cikin abin da ya shafi wannan sujudu sawi? Saboda hadisin yana da alaka, na ce muku dama me da sallah da kuma abun da ya shafi alola, saboda ya gina akan abubuwa guda biyu. To kaga wancan alola, wannan kuma sallah. To zai me zai gina akan uku ne.
Wa zalika ala li'annahu ala yaqinin bi aqalli, sai yaqini akan me bai cika ba sallah. يقر على هذا الحكم كما في الحديث عليه عباس بن ابن عباس، كما حديث عبد الله بن عباس: إذا صلى أحدكم فلن يدري واحدة صلى أو اثنان فليبنى على واحدة، فإنه لن يتيقن فإن لم يتيقن اثنان صلى أو ثلاثا فليبنى على اثنين، وإن لم يدري ثلاثا صلى أو أربعا فليبنى على ثلاث. To in mutum ya salla raka ɗaya, yana tunanin biyu yayi ko ɗaya, sai ya gina akan ɗaya. In yana tunanin uku ko huɗu yayi, sai ya tsaya akan uku. Amma in yana da yaƙinin huɗu yayi, to ya watsar da wannan shakkan, kawai ya zanna, kawai ya sallama sa. In ya sallama kuma ba zai ko raka'a ba, zai yi sujudu sahwi ba. So ai bai yi kuskuren ba, tunda bai yi ba ba kaga ba abin da zai yi. Amma in yayi kuma fa, shine zai ce zai yi. Yanzu yana cikin sallah sai yana zargin cewa a raka'a uku yayi ko huɗu yayi, kuma da mamu a bayansa. Da ya zo sai da ya kai ya zan, sai yana ya buga kawai yaƙinin huɗu ne kawai, sai zanna, kuma ba a masa tasbihi ba har ya tahi ya yi sallama. To shin wannan shakkan da ya shiga ciki da sauransu zai sa ya yi sujudu sawi? Ba abin da zai yi. So ai bai yi kuskuren ba, kawai wasu wasi ne na zuciya da shaɗan ya kawo masa. Saboda haka ba zai yi komi a kai ba, sai in lokacin da ya yi abun, in kuma aikin da ya yi ya ɗan yi tsayi, shi ake magana ma da sauransu. Ya ɗan zanna sai aka yi tasbihi sai ya miƙe. Ai kaga bai zanna, bai ɗan ko tahiya bai fara ba, sai ya kai tasbihi ya miƙe. To a nan ko bai yi komi ba sallarsa ta yi. In kuma ya yi ba matsala komi. So amma yanzu ya yi raka huɗu tabbas, sallan azahar ko la'asar ko isha'i, tabbas huɗu yayi, sai liman ya miƙe, sai kuka yi masa tasbihi, sai ya ƙi dawowa, sai ku zanna ko kuma ku jira shi, sai ku saba masa.
Wannan not on his own kai kaɗai wannan.
Eh, sai ya tsaya shi ɗaya ya gama ya dawo ya zo ku yi sallama tare. Wajen Ibn Hazm kuma ya ce sai ku yi tahiyan ku yi sallama ku rabu da shi. Eh, ku jira shi, saboda ba za ku bi shi ba tunda ku kun yi tabbatar da kuskure ne. In kuka bi shi a nan ku sallar ku ta ɓaci. Shi na da shakka ne yasa ya tashi. To a nan shi kuma yana miƙewa, ko da ya miƙe inda bai fara karatu ba sai ya dawo ya zanna. Shi ne abin da ya kamata yi. Ba wani ciwon a ya rabu da ƙasa gwiwoyinsa daban-daban, a kawai ko da ya tsaya a tsaye inda bai fara karatu ba sai ya dawo ya zanna. Kawai shi ne abin da yake akwai. Amma ba za a bi shi ba, so in an bi shi kuma sallar ta ɓaci. Shi ne. To wannan duka ina ga malam da ya kawo su a nan, in mun ci gaba da duk magana dai ta yi akan sujudi sahwi da sauransu da sauransu, abubuwan da ke ci hal ada az-zakatu fa bi zammati. To wannan kawai za mu bari, tunda in mun zo can abin da ya shafi sallah sai mu yi magana akan abin da ya shafi sallah, saboda in nan duk magana zai ta yi akan sujudi sahwi da abin da yake da alaka da ita da sauransu da komai. To kaga ba za mu ce za mu magana kai ba, tunda shi za mu je in mun je kitabus sala sai mu gina akan abubuwan da yake ciki da sauransu da komai da komai. Ina ganin lokaci ma yi ba ko?
Ƙarfe 8 daidai.
Eh, to 8 da dama ake shiga sallan ba. Eh, to shikenan za mu tsaya haka. Na'am.
Tambaya da zan yi akan bayanin da ka yi na liman yana da yaƙinin ya yi raka'a huɗu.
Eh.
To amma sai cikin mamu akwai wanda yake wasuwasi liman ba raka'a huɗu ba.
Eh, uku ya ko biyu.
Eh, uku misali.
Eh.
Sai da aka idda sallah, shi ma sai consulting ɗin wanda yake gefensa. Sai ce shi fa yana ga sallar na raka'a uku aka yi. Shi kuma wacce ɗin ce gaskiya yana ga raka'a uku aka yi. To a irin wannan yanayi ya hukunci ne?
A nan liman shi yana da yaƙinin huɗu babu wani abin da zai faru. Wannan kawai su za su ci gaba da wannan shakkan su, ba matsala komai. So amma in bayan ya yi sallama kuma sai aka ce to ai liman raka uku kai, aka tabbatar uku yayi, kawai me zai yi? Sai miƙe a yi sallah raka ɗaya, sai a zanna a yi tahiya, a yi sallama, a yi sujuda. Saboda kamar da ya faru da manzon Allah, manzon Allah ya yi raka'a biyu ya yi sallama kawai, har ya shiga gida ya fito, ya zo ya zanna a masallaci.
A ɗan jikin fila ya jinginu. Sabai suka ce ka annahu ghadban, kamar yana cikin fushi. Mutane wasu masu tafiya ma su yan gaggawa sun riga sun tafi, masu gaggawa sun riga sun watse sun tafi. Sai ana ta kai kawo, kowa ya gagara ya je kan manzo Allah ya faɗa. Sai Zulyadaini ya ce manzo Allah, a qusiratis salatu am nasita, shin an yanke an rage sallah ne manzo Allah ko ka manta? Ya ce lan tuqsar walan ansa, sallah ba rage ta ba kuma ban manta ba. Ya ce ah to ai sallah kaza da kaza da kaza kai. Manzo Allah ya ce haka ne? Aka ce haka ne. Aka ce eh. A sadaka Zulyadaini? Eh haka ne. Sai manzo Allah kawai juya kai sallah raka'a biyu. Sai suka ce to kaga ashe har ana magana a cikin sallah. Shi yasa akwai wani malami da ya yi littafi musamman ya kai shafi kusan 500 a ƙarƙashin fa'ida na wannan hadisi, saboda ka gane akwai fawaid na ilimi da sauransu da za a cire. Kuma wannan hadisi yana daga cikin wanda ake irgawa na sujudu sahwi. Hadisai ne guda uku ko huɗu suke yawo ake maganganu akan sujudu sahwi da sauransu. Shi yasa wanda yake abubuwan da yake cikin ahalari ya kawo su kuma a jere, wadda ya yi bayani mai kyau, wadda al'umma suka karanta wannan suka fahimci abin da ke ciki shikenan. Kuma wannan ba wai sujudu sahwi ba abu ne mai wahala ba, amma in ka fahimce shi, in baka fahimce shi kuma zaka ta shan wahala a kansa. Akwai littafi na Sheikhul Islam bin Taymiyyah da ya rubuta game da abin da ya shafi sujudu sahwi. An tattara ne cikin maganganunsa da sauransu. Dan ƙaramin littafi ne, bai fi shafi ɗan 50 da ɗan wani abu ba. Yana da kyau sosai. Usaimin ma yana da shi. Su amma shi na Ibn Taymiyyah ya kawo mazahib ɗin nan duka, kowa da abin da ya tafi akai. Kowace masaba wasu sun ce iya ba'adi kawai ake yi, wasu sun ce iya qabli ake yi, duka ƙari da ragi suka ce ba'adi ake yi, wasu suka ce duka ƙari da ragi duka qabli ake yi. So malikiya suka tafi cewa wajen ƙari za a yi ba'adi, wajen ragi za a yi ƙabli. To shikenan. To in ka riƙe wannan shikenan ka huta. To sai ka ce to wa man zada wa naqasa sajada ba da salami, yayi ƙari a sallar kuma yayi ragi, duka abu biyu ya faru a sallah, zai sujada ba. Amma kuma wani abin da zai baku mamaki, duk sabanin da suka yi duka da komi, suka ce kowanne mutum yayi a kowanne, in ba a ta kama kai kabli yayi, in kabli ne kai ba a duka yayi, duka sun yi jima'i akan wannan. Ka gane dai ilimi ne da aka tattauna daban-daban akai. To shin yanzu manzala da ya raka'a biyun nan, wani ruwaya manzala ya yi sallah raka'a uku ne, sai ya sallama, sai zanna ya yi sallama, sai aka yi masa tasbihi sai ya miƙe. To kaga can ƙari ne, ƙari ne wannan ko rage? Ba rage ba ne,
Sallama uku ba.
ƙari ne, ƙari ne.
Raka uku ne ba.
Ai ya yi sallama ba wajen da ake sallama ba ne. Kun fahimta? Shi ne ƙari. Shi kuma wancan ragi aka yi. Eh? Shi ne matsalar da ka shiga ciki. Shi wancan manzala ya raka uku ne,
Bai sallama.
sai ya zanna zaman tahiya, sai aka masa tasbihi.
Ko bai sallama ba.
Eh, sai aka masa tasbihi sai ya tashi. Shi kuma wancan har ya yi tahiyan ma ya yi sallama. To wanne ne ba wanne ne ba? Shi wancan ƙari ne, wannan kuma ragi ne. Wancan na farko ƙarin da ya yi saboda ya zanna wajen da bai kamata ya zanna ba. Kun fahimta? Ai zaman tahiya nawa ake a sallah? To sai uku. Kaga me yayi kenan? To wancan biyu ake yi, kuma biyun yayi, kuma yayi sallama. To kaga me yayi? Rage yayi. To shine matsalan. Raka'a huɗu ne sai biyu, kuma ai ana zaman, in an zanna zaman tahiya za yi, ai haka take tafiya, za a yi tahiya. To sai tahiyan kuma sai sallama.
Ya bar guda biyu a baya.
To a inda ya zama
Wasu sai suka ce a ai wannan sallar ma asalin ta ƙari ne
Yawwa, ni ma na yarda.
ita ma. To wannan kaga shi, kaga iya wannan da ka kawai biyu da na kawo muku. To a ƙarƙashin wannan duka malamai suka gina sabanin su, duka sabanin da aka yi akan hadisan nan wayannan ƙwaya biyu ne suka dinga kai kawo. Saboda haka a cikin wannan umda ma hadisan guda biyu kadai ya kawo su, su biyu kadai ya kawo na sujudu sahwi, su biyu ne kadai. Saboda haka in ka fahimci ina kowanne yake tafiya, wanne ne ƙari wanne ne rage, to ka huta. Amma in baka fahimci wanne ne ƙari ba wanne ne rage ba, to kana da ƙalubale. Shine lissafi. Allah ya rufa mana asiri. Abin da muka faɗa dai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi ne kuskure Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah mai kowa mai komai ya ba mu zaman lafiya wannan ƙasa tamu. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Ya Allah, iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya bar duniya Allah ya gafarta masa. Muna roƙon Allah mu da muka riƙe Allah ya karɓi rayuwar mu akan musulunci. Muna roƙon Allah mai kowa mai komai Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidajenmu. Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Wanda suke neman mu da fitina na gida da waje Allah kafi mu sani, Allah ka mana maganin su. Kowa na da bukatun sa na alheri Allah ka biya masa. Marasa lafiya na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Ya Allah muna roƙonka mai kowa mai komai ka mana alheri a gidajenmu. Allah ka zuba mana sauƙi a gidajenmu. Allah ka raba mu da sharri da masu sharri da ranar sharri. Allah ka raba mu da sharri da masu sharri da ranar sharri. Allah kar ka bar mu da wayanmu da dabaran mu. Allah ka mana sauƙi da saukin ka ya Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.